Ake yi ba. Yace mi? Wa in ta'ammara alaikum abdun innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Duk wanda ya rayuwa cikin ku sai ya ga saɓani da yawa. Saɓani mi? Cikin addini. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya muna, Yahudawa sun kashi kashi 71, haka Nasaru suka kashi kashi nawa? 72. Mu ko za mu kaso al'ummi 73. Amma menene, wane ne yake akan gaskiya? Ma ana alaihi al-yawm ashabi, abun da nake akan shi yau da sahabbaina. Kenan aiki ya same ka, sai ka mi? Ka tai ka diba menene manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance akan shi, menene sahabbai suka kasance akan shi. Tun wani zai zo, yawanci wannan ana jin wannan magana sai a ce malamai ku dai ne ke badda mu. Wannan magana ba gaskiya ba ne. Wa ya taibace maka kana ga shagon ko ne ya ce maka a ga shagon ka nan, kuma ka tai ka ce ka buɗe? Ai ka san ba shagon ka ba ne. Ka zo gidanka ya ce maka a ba gidanka ba ne, ga gidanka can. Wannan kana da wannan ilimi ko baka da shi? Kana da. Kenan me yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya'lamuna zahiran min al-hayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Abubuwa na duniya suna da ilimi akai shi. Fatinun li kulli musibatin fi malihi wa idha usiba bi dinihi lam yash'uru. Yana da wayo akan mi? Abun nashi na duniya, amma na addini ba ruwan shi. Kuma wannan ya kamata mi? Wannan ya kamata ka bashi mahimmanci, ka bashi karhi. Fa kullu kasr al-fata fa ad-dinu jabiruhu wal kasru fi ad-din sa'bun ghayru multa'im. Duk inda ka samu tawaya, inda ka samu naqas cikin komi na duniya, inda kana da addinin ka, kana da komi. Amma in ka rasa addini mi? Ka rasa komi. Fa idza umirta bi bid'atin aw fitnatin fahrub bi dinika akhir al-buldani, فالدين رأس المال فاستمسك به فضياعه من أعظم الخسران. Umurce ka kai bid'a, to wallahi ka kwashi kayanka kai gudu ƙarshen gari ga wanda ya ganka. Fahrub bidinika akhir al-buldani, ƙarshen mi? Gari. Yace mi? Faddinu ra'sul mal, tunda addini shine mi? Faddinu ra'sul mal fastamsik bihi. Kenan duk yanzu kaga mutum dan kasuwa ya fara mi? Kasuwanci. Duk da in ya samu riba ya samu ya kudince, duk dai hasaran da yayi bai so ya kai ga mi? Kuɗin da ya fara da shi. Dan shi ya ce mi? Addinu ra'sul mal fastamsik bihi fa daya'uhu min a'zam al-khusran. Kenan rishin mi in dai ka samu tawaya cikin mi? Addinin, kenan ka san wannan musiba ta yi mi na uwan kuɗin. Kuma mi? Kullu kasr al-fata fa ad-dinu jabir wal kasru fi ad-din sa'bun ghayru multahim. Duk inda ka samu tawaya in dai ba cikin addini, alhamdulillah. Ka gane? Kenan dan shi sai ce ya minkum fasara ikhtilafan kathira, duk wanda ya rayu zai ga saɓani da yawa. Amma me zaka bi? Sai ce alaikum bi sunnati, amma ku bi sunnata ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alaikum bi sunnati, ba sunnan shi kawai, wa sunnatul khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin. Kenan ka bi sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka karance ta, ka san menene manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi fi kulli al-abwab. Kana da littafai na malamai barkatai akan wannan. Yani masalan kana da Zad al-Ma'ad fi Hadi khair al-ibad, Ibn Qayyim al-Jawziyya yau ne mi duk sunnoni manzo Allah sallallahu alaihi abubuwan da yake, ya yake mu'amala da matan shi, ya yake mu'amala da bakin shi, ya yake sallolin shi, ya yake kaza kaza kaza. Da shi wani malamin mu yake cewa wannan littafi la yanbaghi an yakhlu baytun min hadha al-kitab. Bai kamata a ce cikin gida wani gida akwai da babu wannan littafi. Ka gane? Zaka gani littafai da yawa suna nan. Mi wannan mi kawai ishara ne, amma mi ka san manzo Allah kowane abwabi menene yayi, abwabul mu'amalat, abwabu kaza wa kaza, zaka ga mi duka ya kawo maka shi. Yace wa sunnatul khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin, haka sunnan wa'annan khulafa ar-rashidun, Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali, wannan suke wannan akan wannan shari'a. Da shikenan kama sunnan wa'annan sahabbai sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, tunda ba su saba manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Da shi wa in tuti'u Aba Bakr wa Umar turshidu, in dai za ku bi Abu Bakr wa Umar to za ku mi? Za ku shiryu. Kenan wannan ya faɗa mun wa'annan hudun abunda suka yi mi sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai ya ce bayan ya yi muna wasiya na mu yi kamu, mu yi riko da sunnan shi sallallahu alaihi wasallam, sai mi ya tsoratar da wani abu. Wa iyyakum, ku yi haɗari, mi ina gargade ku, ku yi hankali, ku yi hattara, wa muhdathatul umur, da abubuwan da aka kirkiro. Abubuwan da aka kirkiro ba yadda gama gari suka fahimce shi ba, amma yadda malamai suka fassara shi, yadda sahabbai suka fassara shi, suka fahimce shi. Wanda yadda al-Imam Abi Abdurrahman Muqbil bin Hadi al-Wadi'i, muhaddis diyar al-Yamani, yace cewa Nasta'inu bi afhami salaf li fahmi alkitabi was sunna, li'anna bayna afhamina wa afhamihim kama bayna as-sama'i wal ard. Mi muna neman taimako, muna dogara da maganan malamai, maganan magabata a fahimtar littafin Allah subhanahu wa ta'ala da sunnan manzansa sallallahu alaihi wasallam, tunda tsakanin fahimtar mu da fahimtar su kamar yadda saman da ƙasa yake. Kenan min farkon wa'anda za a ce cikin magabata na gari shine sahabbai radiyallahu anhum. Ta ce mi iyyakum wa muhdathatul umur, ina muku gargaɗi da abubuwan da aka kirkiro.